APC! Canji! Canji! APC!
Still in the spirit of campaign, the All Progressives Congress Party, Tambuwal, took its campaign to Bagidala Kingo, Bishir Maikada, and Tambuwal Shimfiri today, Wednesday, September 18, 2024. Our reporters Haliru Shehu and Abdul Malik Sodangi reported that in a vibrant show of support, Alhaji Abba Shehu Tambuwal addressed a large gathering in Bagidala Kingo, emphasizing his commitment to revitalizing the region. Speaking passionately, Alhaji Umar Nagwari Tambuwal highlighted the alarming state of local schools observed during their visit, vowing immediate action for their rehabilitation. He urged the community to participate actively in the upcoming elections, reassuring farmers that voting will not disrupt their essential activities. Meanwhile, Aminu Dikko, Chief of Staff to the Sokoto State Government, expressed his deep connection to Tambuwal, thanking the attendees for their unwavering support. He acknowledged the leadership of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko and Governor Ahmad Aliyu, commending their exemplary service and commitment to presenting the best candidates for the people. Dikko assured the audience that all campaign promises will be fulfilled, including the restoration of vital infrastructure and electrification projects. In his final address, Alhaji Abba Shehu Tambuwal reiterated his gratitude to the supporters, pledging to meet their expectations. He committed to enhancing education, welfare and security through strategic partnership with both state and federal security agencies, emphasizing accountability. He reassured constituents that they can trust his leadership to prioritize the community's need. Other activities included a drama presentation and songs presentation. That concludes the news in brief from Danwasa Movie Sokoto. My name is Ruth Manu. A yau Laraba 18 ga watan Satumba 2024, jam'iyyar APC a garin Tambuwal ta kai gangamin neman zaɓenta zuwa garuruwan Bagidala Kingo, Bishirin Mai Kada da Tambuwal Shimfiri. Masu rahoton Muhalliru Shehu da Abdulmalik Sodangi sun aiko mana cewa a ci gaban gangamin neman zaɓen jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tambuwal, ta ziyarci gudumomin Bagidala Kingo, Bishir Mai Kada da Tambuwal Shimfiri. Alhaji Abba Shehu Tambuwal, wanda shine ɗan takarar jam'iyyar, yayi jawabi a babban taron a garin Bagidala Kingo, inda ya jaddada ƙudurinsa na farfaɗo da yankin. Da yake jawabi cikin farin ciki, Alhaji Umar na Gwari Tambuwal ya bayyana halin da ake ciki a makarantun ƙananan hukumomin a yayin ziyararsu, inda ya sha alwashin ɗaukar matakin gaggawa domin gyara musu. Ya kuma buƙaci al'umma da su fito kwansu da kwarkwatansu a zaɓe mai zuwa, tare da tabbatar wa manoma cewa kaɗa ƙuri'a ba zai kawo cikas ba ga muhimman ayyukansu. Haka shi ma Aminu Dikko, shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Sokoto, ya bayyana matuƙar alaƙarsa da Tambuwal, inda ya gode wa mahalarta taron bisa goyon bayan da suka bayar. Ya kuma yaba da shugabancin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da Gwamna Ahmad Aliyu, inda ya yaba da aikinsu na ƙwarai da jajircewa wajen gabatar da nagartattun 'yan takara ga al'umma. Dikko ya tabbatar wa mahalarta taron cewa za a cika dukkan alƙawuran yaƙin neman zaɓen da suka hada da maido da muhimman ababen more rayuwa da samar da wutan lantarki a wasu garuruwan da aka fara aiki amma ba a ƙarasa ba. A jawabinsa na ƙarshe, Alhaji Abba Shehu Tambuwal ya jaddada godiyarsa ga magoya bayansa, inda ya yi alƙawalin biyan buƙatunsu wajen inganta ilimi, walwala da tsaro ta hanyar haɗa kai da hukumomin tsaro na jiha da ma na tarayya, tare da aiki da haɗin gwiwa tare da gwamnatin jiha. Ya ƙara da jaddada yin aiki da tabbatar wa mazaɓar cewa za a yi iya ƙoƙarinsa don ba fifiko ga buƙatun al'umma. Wasu daga cikin abubuwan da aka gabatar a filin gangamin sun haɗa da wasannin barkwanci da mawaƙa. Ƙarshen takaitattun labarin kenan daga nan Ɗan Wasa Movies Sokoto tare da ni Ruth Manu.